Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai nake fara wannan shiri da a cikinsa zan gabatar muku da kaɗan daga cikin tarihin rayuwar Dr. Kabiru Ahmad Gwarzo, shugaban kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke Kano, da kuma irin gudunmawar da ya bayar wajen ci gaban ilimi a jihar Kano. Cikin lokaci kaɗan, Dr. Kabiru Ahmad Gwarzo ya zama zakaran gwajin dafi, abin kwatance da misali cikin waɗanda suka yi wa ilimi gata a faɗin jihar Kano, bisa gudunmuwar gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kafin a ji irin matakan da ya riƙe a harkokin ilimi, bara a ji kaɗan daga cikin tarihin rayuwar Dr. Kabiru Ahmad Gwarzo.
Sunana Kabiru Ahmad Gwarzo, wanda aka haifa a cikin garin Gwarzo, ana unguwar Ƙofar Kudu kenan. An haife ni a Afril, watan 4 kenan, 2 ga watan sa 1964. Kuma alhamdulillah na taso a wannan gari na Gwarzo. Na yi rayuwata, na fara rayuwata a nan. Bayan an haife ni, na isa lokacin yaye, an ɗauke ni an kai ni yaye a Ƙofar Fada, gidan marigayi Malam Musa, wanda yayar mahaifiyata ita ce ta karɓi yayena. Na taso a wannan guri, na rayu a wannan unguwa, sai gab da shiga ta makarantar firamare kuma sai aka dawo da ni gida nan Ƙofar Kudu. Aka sa ni a firamare ta Shehu Abdulwahab a wannan lokaci, a Central Primary School kenan muke kiranta. Bayan na shiga wannan firamare, kamar yadda kowa yake yi, na shekara 7 a wannan firamare. Daga nan kuma na samu tafiya makaranta ta ainihin Teachers College. Na tafi KTC a bayan na gama firamare 1960 da 71 kenan. Bayan na tafi wannan KTC, nan ma muka shekara 5, kai shekara 3 kai ɗan teaching ake kira teaching practice, aka gama dai shekara 5 aka yi. Na yi koyarwa ta gwaji a Tamburawa da kuma nan Ƙofar Nasarawa, tun da lokacin muna yin koyarwa akwai teaching observation, ka ga ya ake koyarwa ma, ya makamar koyarwa take. Tun daga sannan dai Allah ya samu sha'awar koyarwa. Da kuma daga nan kuma muka zo shekara ta kusa da ƙarshe, form 4 kenan, nan ma muka tafi proper teaching practice da ake zuwa. Mun je na yi a Tamburawa, Tamburawar Yamma, a nan muka yi koyarwa ta sati 6, muka dawo kuma muka shiga ajin ƙarshe muka yi jarabawa. Bayan na gama jarabawa ta ainihin gama makarantar secondary, Teachers College kenan, 1983, sai kuma muka dawo gida nan Gwarzo. Muna dawowa mun yi grade 2, muna sahun farko masu kyakkyawan sakamako a wannan lokacin. Dan overall ne na ɗauki na uku, domin komai nawa na takardar shaida ta gama makarantar secondary ɗin nan duka credit ne, in banda course guda ɗaya wanda shine nake da pass, amma sauran duka credit ne. Wannan yasa nan da nan koyarwa ba ta yi mana wahala ba. Aka ɗauke mu koyarwa, fara koyarwa a nan primary ta Gwarzo Central. Da zo nan kuma an ba mu 05, ban shantake ba, nan da nan da lokaci ya zo na sai da fom, na sai fom na cike na neman tafiya ci gaba da ƙaro karatu. Abokan koyarwa suna ta mamakin ya ka zo matashinka ka fara aikin koyarwa ana baka 05 ka ce za ka tsallake tun yanzu, bari mana sai ka shekara 2 3 sai ma ka nemi in service. To haka dai na samu ko aka ɗauke ni, an ɗauke ni a makarantar lokacin wannan ta abin nan Adventist College ɗin nan, aka ɗauke ni ta Gumel. Ana ɗauka kuma muna ta shirye-shirye, Allah da ikonsa sai kuma na cike abin da ake kira four term degree program. Nan da nan kuma jami'ar Bayero sai ta ɗauke ni. Na samun wannan sai na bar ATC Gumel, sai na tsallake na wuce jami'ar Bayero, inda shi za ka je kai four term ne kuma ka shiga harkar degree. To a 1985 na shiga jami'ar Bayero four term pre-degree program. Alhamdulillah, kama kama ana ta yi, aka gama jarabawa, jarabawa ta yi kyau. Nan da nan aka ɗauke mu direct muka shiga ainihin a degree program. Ina ainihin part 1 kenan, wanda ake kira yanzu level 1 ko level 2. Muna shiga wannan sai muka tafi ɓangaren tsangayar ilimi, education kenan. A nan aka ajiye mu muka ci gaba da karatunmu na education da Hausa. Haka muka tafi muka yi education muka gama. Muna gamawa kuma sai magana bautar ƙasa ta taso.
Tafi bautar ƙasa, an kai ni Cross River, can Kalaba. Can muka tafi da abokin karatu na Halilu Aminu, aka tura mu wannan ƙasa. Ni ban taɓa fita daga Kano ba, sai aka ce kuma za a tafi bautar ƙasa Kalaba. Kuma alhamdulillah, tun da ƙasa lafiya ba wani abu, haka muka shirya. Muna tsawon farko ma da muka tafi Ekene Dili Chukwu ita muka shiga lokacin, ita ce luxurious da ake tafiya. Muka zo tun da la'asar, mota ta tashi wajen magariba, can wajen asuba dai muka isa Kalaba. An kasa mun sauka Enugu, muka shiga mota ta ƙarasa da mu, haka aka yi tafiya dai. Alhamdulillah, muna zuwa Kalaba kuma aka kai mu camp can wani waje da ake kira kusa da Bariki nan wajen Bagobiri Street. Sannan muka je, muna zuwa kuma canjin yanayi da wane ne ne dai wajen bai yi ba. Ina da na zama kamar kuma ma ba matsala ta rashin lafiya shawara. To an dai fara sati na farko da ni kwanaki 3, sai larura sai zama to bana iya fita tsalle-tsallen da dukkan abubuwan da ake yi, duk da sanda nake yi. Na kwance a hostel lokacin, shi captain din ana kiransa Captain Dick, ya zo yana zagayawa din hostel na wanda ba su zata, ya gani a kwance. "Kai, me ya faru?" A ce ba shi da lafiya. Na ni na ɗan sha magani na kwanta. Tun yaushe? Na ce yau kwana 2 kenan. Sai an sha magani? Na ce na me yake damun ka? Na ce gashi gashi na da ka zo da maganin ka na gida. Na ce me ya kamata a yi? Ce kai, wannan ba za ka iya abin nan ba, to ko za ka nemi canji? Ce to in za a yi min canji zan so haka. Na kake so a mai da kai? Na ce don da aka mai da ni anywhere dai ko ina dai wajen dai arewacin Najeriya din zan so haka. To a ƙarshe dai aka bani zaɓi. Ce to dai za a bani zaɓi ne a da ni Kano. Da aka yi canji kuwa nan da nan mu huɗu a lokacin wanda aka tabbatar larura ce. Da farko haihuwa ce, kwanan ta 3 ta zo ta yi reporting, sauran kuma ba lafiya. Mu uku aka yi mana wannan canji. Ka dawo da ni Kano, na zuwa na samu magani na samu sauƙi. Na je can yan kaba lokacin nan ne NYSC camp ɗin. Na zuwa na je na reporting. Ce to ina za a kai ka? Na ce to in zaɓi ne sai in zo gidanmu inda na fara abin nan, Kumbotso Teachers College nan ne kuma gashi ATC dama a nan na abin nan, sai aka turo ni nan Sa'adatu Rimi kenan ta yanzu, da a lokacin ana kiranta ainihin ta ainihin Kumbotso Adventist College. To wannan makaranta ita ce tun daga wannan lokaci na 1990 da mun yi NYSC 89 90, Disamba 90, Allah da ikonsa muka zo muka yi NYSC a nan. Tun daga shigowa ta dai a matsayin olo mai bautar ƙasa a wannan makaranta ta mai albarka ta Kumbotso, ma'ana Sa'adatu Rimi College Education Kumbotso. Tun daga wannan lokacin da nake a nan na gama NYSC, alhamdulillah, tun kafin in gama da wata 2 ko 3 suka nemi cewar in ina da buƙata ya kamata in sai fom na neman aiki da wannan kwaleji, za a ɗauke ni insha Allah. Sun yaba da ƙoƙarina da ƙwazona, tunda ina NYSC ɗin ma sai da aka ɗora min nauyi na ainihin level coordinator. Haka muka yi. Bayan na koma Gwarzo kuma na sai fom na ministry, nan ma ministry ɗin so kuma aka ɗauke mu, an bani aiki, na fara da wata 1 zuwa 2, Allah da ikonsa kuma sai takarda ta fito ta Kumbotso nan, aka ce an bani aiki. So can na bar wancan aiki ɗin na dawo nan cikakken ma'aikaci Disamba 1990. Na reporting, ina ta aiki tun daga wannan lokacin dai, alhamdulillah, ga mu har kawowa yau a matsayin ainihin malamin makaranta. A nan makarantar nan ne na fara cikakken aiki sosai a matsayina na malami ina koyarwa, kuma a matsayina na wanda na yi examination officer, na yi mataimakin HOD, na yi HOD, na yi dean, na kuma yi mataimakin shugaban makaranta, deputy provost. Kuma a halin yanzu alhamdulillah, cikin ikonsa da godiyarsa aka bani ragama ta riƙe in kula da harkokin gudanar wannan makaranta tamu. So don haka nan muka sani, nan ne wurin aikin kuma nan muke ta bada gudunmuwa.
Yau ga shi kusan shekaru 34 zuwa da 5 dai ana wannan wuri, kuma ana ci gaba da bada gudunmuwa. Kafin nan ɗin kuma ana nan ɗin akan yi abubuwa da yawa, taimaka al'umma, harkokin gudanar da al'umma, ci gaba na harkokin matasa, ƙungiyoyi mabambanta daban-daban, duka dai gashi nan ana ta yi. Alhamdulillah, wannan shine a taƙaice rayuwar da ta taso aka yi ake kuma aiki a ciki. Sai kuma magana ta ana da aure, akwai aure da kuma iyali, yara su ma suna nan wanda ake tare da su. Alhamdulillah, wannan shine taƙaitaccen bayani nawa akan ainihin rayuwa ta harka aiki da kuma ainihin al'amura da suka gudana.
Kasancewarsa wanda ya daɗe yana aiki a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi kafin a bashi matsayin wanda zai kula da makarantar a matsayin shugaba na riƙo, ya kasance cikin ma'aikatan da suka taka matakai daban-daban a kwalejin. To in dai har haka ne, za mu iya cewa Abban Kanawa ya sanya ƙwarya a gurbinta, duba da irin gwagwarmayar da ya sha da kuma gogewa da ya samu a kwalejin. Bayan jin waɗannan bayanai, bara kuma mu ɗan tura domin jin irin gudunmawar da Dr. Kabiru Ahmad Gwarzo ya bayar bayan gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ba shi jagorancin kwalejin a matsayin shugaba na riƙo.
Wannan kwaleji a matsayinta na da Teachers College ce, aka mai da ita kuma kwalejin ilimi, tana waje can wajen Kemf, aka dawo da ita na mazanta na dindindin. Tana wannan matsayin aka sa mata suna kuma Sa'adatu Rimi, sakamakon ainihin shi gwamnan da ya ƙirƙiri makarantar, aka sa sunan mai ɗakinsa da aka yi kisan gilla, Hajiya Sa'adatu, matar shi marigayi Abubakar Rimi kenan. To haka haka abin ya tafi. Yau dai shekarunta kusan 43 kenan wannan makaranta da haihuwa matsayinta na kwaleji. Tana kwalejin kuma haka aka mai da ita kuma jami'a, aka ce mai jami'a ta ilimi. Jami'a ta ilimi, na sha bayani da faɗa, ana faɗa cewa an mai da mu jami'a, wanda da muna matsayin kwaleji, Allah ya sani, ba kuma a daɗin ba, har a yanzu da muke mai da jikinmu sosai, babu wata kwaleji da ta kai matsayinta daraja a arewacin Najeriya wadda za su waya da kowace irin kwaleji, ma'ana a ɓangaren abin da ya shafi yawan malamai ƙwararru, yawan kayan aiki, ainihin yawan ɗaliban da ake samu, yawan kwasa-kwasai da ake koyarwa. Nan da yawa mu kanmu cibiyar take kula da mu a matsayin da ita NCCE tana alfahari da mu wajen waɗannan. So katsam kuma aka ce an mai da ita jami'a ta ilimi. Kamar yadda ka sani, kafin a ce an mai da makaranta ko wani wuri ya zama jami'a, akwai kadoji da abubuwa na alfanu da ake buƙatar a samar, waɗannan su za su sa kuma a tabbatar da cewa makaranta ta zama jami'a kuma wadda za ta iya riƙe kanta ta kuma wadatar da abin da ake buƙata a wadatar na al'umma. Tun a lokacin da aka mai jami'ar ilimi, haka muka dinga fama, faɗi tashi faɗi tashi, ya za a samu kafa ta samun kuɗaɗe da za su tabbatar da jami'a ta zauna a riƙe. A rubuce, a sanarwa, an mai da mu jami'a, amma kuma babu wani abin da ya shafi abu da aka bayar na financial backing, ma'ana kuɗin da za a bayar domin a tabbatar da jami'a ta zauna ta riƙe kanta. Wanda dalilin ya sa dole gwamnatin jiha da ta zo ta kafa kwamiti. An ce an mai da ku jami'a, yaya za ta tabbata a jami'a ta riƙe kanta? Mun sani akwai matsaloli da yawa na jami'a, kuma mun sani cewa babban tallafin da ake samu da gwamnatin tarayya shine TETFund. TETFund ɗin nan kuma asusu ne da yake ba da tallafi domin a tabbatar da cewa an mai ko da makarantu, ba ma jami'a ba, har da makarantu ma na manyan makarantu na gaba da sakandare. Gwamnatin jiha waccan da ta tafi ta kafa jami'a, kwandala ba ta samar ba, babu financial backing. An faɗa cewar an mai da mu jami'a, amma kuma babu kuɗi. Ana sa ran gwamnati ba da kuɗi a tabbatar da jami'a. Wanda ya sa aka kafa kwamitin ya yi bincike, ya zo nan muka zauna da shi, ya zauna da management, ya zauna da malamai, ya zauna da ɗalibai, ya zauna da kowa da kowa, aka yi maganganu. Ce to a fuskanci gaskiyar lamari, ma'ana ya za a yi. Gwamnatin jiha tana jami'o'i guda biyu, akwai ta fasaha da ke Wudil, akwai kuma ta Northwest da ke nan ainihin cikin birni. Kuma za an ƙara wata. Kuma a tsari da ƙa'idar wannan cibiya ta TETFund ba ta aminta ta ɗauki nauyin jami'o'i sama da guda biyu a kowace jiha.
Ko makarantu na ilimi mai zurfi sama da guda biyu, sai dai ta ɗau guda ɗaya, an kun ƙara ɗaya sai dai su riƙa ma'ana sharing karɓeɓeniya. Banan an kula da wannan, baɗi a kula da wannan, amma babu na uku, sai dai a dinga alternate. To ya za a yi? An san kuma matsayin jami'a. Wannan ya sa dole kaga cewar abin da zai yiwu shi zai yiwu, a yi abin da zai ɗore, ba abin da za a yi saboda dalili ko abin da ya shafi suna ko siyasa ba. To wannan yasa aka dawo da mazamunta na matsayinta na kwalejin ilimi mai samar da ilimi na NCE ga dukkanin arewacin Najeriya da kuma aza wurare ma da yawa. Domin a matsayin na kwalejin ilimi, makarantar nan ta yi fice. 'Yan Katsina suna zuwa nan, 'yan Jigawa suna zuwa nan, 'yan Kaduna suna zuwa nan, har na Jos da sauran wurare mabambanta da na Bauchi nan suke zuwa su NCE, samu kwali mai amfani. To kuma an ce ta koma jami'a. Kan nan ɗin ma sai zama an raba musu hankali, kwalejin ce ko jami'a? Da ya sai samun ɗaliban namu ma ya ƙasa. Ma dawo da wannan martaba ta mu ta matsayin mu na kwaleji, to sai ya sa yanzu ɗaliban mu gashi nan suna ta ƙaruwa. Mu mutanen da ba su zuwa da sun saurara suna zuwa. Yanzu haka muna ɗalibai sun zo daga Jigawa, muna da wanda suke daga Katsina suna, muna da wanda kuma daga Kaduna sun dawo suna yin NCE. So da kwasa-kwasai da ake yin da ba a yin sa a waɗansu wuraren. Alhamdulillah, tun da aka ce a mai da ta koma kwalejin ta, to muka bazama.
A ranar 18 ga watan Satumba na shekarar 2024, Injiniya Abba Kabir Yusuf ya amince da mayar da kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke Kano daga matsayin jami'a zuwa matsayinta na kwalejin bayar da shaida a fannin koyarwa, wato NCE. Matakin da ake ganin shine mafita ga harkokin ilimi a jihar Kano. Kasancewar zamanta jami'a ta ɗauki ɗaliban da suka fara karatun digiri, abinda wasu suka fara tunanin yadda wannan mataki na gwamnati zai ɗore da zuba ido domin ganin matakin da Dr. Kabiru Gwarzo zai ɗauka wajen saita kwalejin ba tare da an samu wata matsala ko tsaiko ba.
Da girma gwamna, His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf, yana ba mu takarda ta mu zo mu kama mu riƙe wannan makaranta, mu mai da ita cikin saiti, mu ba da gudunmuwar da ya kamata domin ci gabanta da kuma ingancinta, yadda za mu ceto ta ta koma matsayinta na farko. To da ni da 'yan management muka zauna muka samar da tsari, na kafa kwamiti na mutum biyar, cewa ku ba zama cikin kwana 3, 4 zuwa 5, ka kuce kwana 5, ku kawo mana abin da ya kamata mu yi na yanda za mu yi da waɗannan yara kusan mutum 2,000 da aka ɗauka a matsayin jami'a, ya za mu yi da su? Wannan shine matakin farko ko aikin farko da muka fara yi. Kannan kuma duk wani abu da aka rubuta sunan jami'a muka mai da shi ya koma matsayinsa na kwaleji. Su kansu yaran muka zauna da su, muka yi musu wa'azi, muka ga nusar da su, saboda ana ta zuga su, ai kaza kaza, ba a san ilimi, ba a kaza. Kuma san ilimin ne yasa aka fi kwamitin har ya zo wannan aiki. Inda ba a san ilimin haka za a bari abin ya tafiya a haka, kuma a ƙarshe a zo a ga mai gari ya waya. So nan da nan dama alhamdulillah muna yin mu digiri a matsayin ainihin affiliation. Muna da tsarin digiri da muka goyi da Jami'ar Bayero da Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria. Muna kwasa-kwasai guda 12, guda bakwai da BUK, guda biyar da ABU. Muna yin digiri a nan. Saboda haka sai muka ƙoƙarin waɗannan yara mu rarraba su a waɗannan gurare, ci gaba da yin digirin su a matsayin affiliation. Alhamdulillah, mun samu shugaban Jami'ar Bayero da na Zaria, mun tattauna da su. A halin yanzu da ake ma yaran namu an tantance su, suna nan suna lecture su 'yan Zaria. 'Yan Bayero hutu suke, su ma an tantance su, suna nan suna jiran fara lecture. Akwai gyauro daga cikin yaran da kwasa-kwasan da suke yi ba a yin sa a ABU, ba a yin sa a BUK. Wannan yasa muka taɓa alli da shi VC na Northwest da na Wudil, kuma muka tattauna akan yadda za mu gyauran ƙanƙanan raguwar waɗannan courses ɗin a sa waɗannan yaran a waɗannan makarantu. Sun aminta, mun tattauna da su. Kuma wani abin sha'awa shine waɗannan yara suna karatun ne da sunan Zaria ko BUK ko Northwest ko Wudil, amma kuma za su yi zaman sa a nan inda suke a Sa'adatu Rimi. Zuwa ana musu lecture, su yi su gama, mu sallame su, mu ba su certificate ɗinsu. Ana wannan kuma dama akwai shiri da ake na abin da ake kira dual mode. Dual mode ma'ana gwamnatin tarayya ƙarƙashin kulawa ta NCCE da kuma ƙungiyar malamai mai kula da waɗannan makarantu sun kawo wani tsari.
Makarantun nan namu da muke ta affiliation sun kai tsaikon da za a iya ba su dama su digiri. To sai aka ce to yanzu an aminta, da guda bakwai aka zaɓa har da mu a ciki. To yanzu ma doka ta zama ta shafi dukkan kwalejin ilimi da ta tabbatar karanta ya kai tsaiko, ta shekara 10, tana da manpower, tana da facilities, to tana iya dama ta nemi a bata dama ta dual mode, ma'ana suna NCE ɗinsu kuma suna yin digiri. Wannan abu ya zo mana cikin daɗi da kuma ban sha'awa. An kawo takardar nan, an kai mai girma gwamna, nan da nan ya sa hannu ya sa hale. In Allah ya da Allah kan baɗi za mu fara wannan tsari na dual mode. Mu ƙarasa waɗannan yara namu masu affiliation, kan nan mu ɗoro akan kuma tsari na wannan dual mode ɗin. Muna NCE, muna kuma yin digiri. To wannan shine abubuwan da muka fuskanta muka kuma yi. Bayan nan muka duba dukkan structure. A lokacin damuna ta wuce, ga mu da ciyayi ko ina, haka muka bazama muka yi ta noma, muna share-share, muka fito da ainihin makaranta ta dawo cikin hayyacinta.
Burin duk wani shugaba shine ba da tashi gudunmuwar a mukamin da Allah ya bashi na jagorantar al'umma. Baya ga ɗaukar matakin nema wa ɗaliban da suka fara karatun digiri mafita, cikin manyan nasarorin da Dr. Gwarzo ya samar shine tabbatar da tantance dukkanin darussan da kwalejin take gudanarwa a matakin digiri, wanda ta yi haɗin gwiwa da Jami'ar Bayero da ke Kano da kuma Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Sai kuma darussan da suka shafi fannin bayar da shaidar malanta ta NCE. A karo na biyu, gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta fitar da kuɗaɗe yadda ya kamata domin saukar jami'an hukumar kula da harkokin gudanar da karatun ba da shaidar malanta NCE, wato NCCE, da kuma na hukumar kula da harkokin karatun jami'o'i ta Najeriya NUC, domin tantance ɗaukacin darussan da kwalejin take gudanarwa, sannan kwalejin ta samu gagarumar nasara. Kafin nan, Gwamna Abba da kansa ya ziyarci kwalejin domin duba halin da take ciki. Baya ga haka, ziyarar ta kawo ƙarshen matsalolin da a baya ake fuskanta, musamman hasken lantarki.
Alhamdulillah, muka ruga wajen mai girma gwamna, ga accreditation ya zo. Wancan karan an ɗaga an kasa yi, an kada da accreditation. Nan da nan ya ba da dama, ya ba da kuɗi isassu na accreditation. Muka zo muka yi accreditation. Gab da baƙi za su zo, matsalar ruwa, ban ɗakuna, gashi gashi. Nan da nan ya zo ya kawo mana transformer 300 kVA, muka yi accreditation ta NCE da ita. Yanzu mun yi accreditation, mun gama na NCE. Shekaran jiya na je Abuja na karɓo mana result, sakamakon mu gashi mun samu 100%. Dukkan kusa-kusan mu departments guda 29 duka sun samu full accreditation, ba interim ba na wucin gadi, a komai mun cinye. Mun gama da wannan da sati 3 zuwa 4, sai kuma magana accreditation shi ma na kuma waɗannan affiliation programs ɗin da muke da BUK da ABU, su ma suka taso, ka ce za a yi. Muka ce ba za mu ɗaga ba. Muka je muka sanar mai girma gwamna, nan da na ya ba da tallafin da ya saba bayarwa. Bayan an ba da tallafin, mun gama tsare-tsare, mun gama shirye-shiryen mu, sai kuma aka ce to ai wannan transformer tamu ta yi kaɗan, ba ta wadatar da makarantar ba. Nan da nan ya turo aka cire ta 300 kVA, aka kawo mana 500 sabuwa kVA, tana nan an kafa. Da ita muka yi degree, da ita muka yi accreditation na degree programs. Muna godiya mai girma gwamna. Wannan ya sa gashi nan alhamdulillah matsalar mu ta ruwa da rashin tsafta insha Allah ta zama sai tarihi. Muna wannan ƙoƙari a kai. Malamanmu muka yi sensitizing ɗinsu, muka zo kuma muka canza tsari. Da kana da abin da ake kira faculty faculty, yanzu muka yi ƙoƙari, dama lokacin zaɓe yayi aka yi zaɓe, yanzu duka makarantar nan tamu ta zama ainihin school, school of kaza, school of kaza, ba faculty ba a matsayin degree. So yanzu komai ya koma NCE proper. Muna da deans, muna da sub deans, muna kuma da daraktoci da su ma an rantsar da su, sun zauna an kama aiki an bazama. So komai namu lafiya yanzu, abubuwa sun tafi. Tsarin mu kuma na manhaja mun gyara shi, muna tafiya da tsarin manhajar mu na NCE insha Allah. So komai ba matsala, yana tafiya yanda ya kamata. Fatan mu delay da ake samu, kaga yaro ya gama sakamakon jaraba su bai samu ya fito da wuri ba, da duk wannan mun takaita wannan tsarin. Maimakon daga nan a tafi nan, a tafi nan, a tafi nan, HOD sai dean sai academic secretary sai exams sai kaza, wannan delay mun yi cutting ɗinsa. In Allah da yaro ya gama jaraba su cikin sati 2 da 3, muna sa ran zai karɓi result ɗinsa da yardar Allah. So haka dai abun suke ta tafiya. Muna kuma godiya ga Allah da shi mai girma gwamna da mataimakinsa da suke ba mu goyon baya, da dukkan sanda muka koka da wani abu za a kawo mana ɗauki. Malam mu gashi nan alhamdulillah suna zuwa invigilation, suna abin da ya kamata. Kuma kwana-kwanan nan aka yi jaraba ta promotion, wanda an daɗe ba a samu wannan tsarin ba.
A yi maka promotion cikin wannan wata gudan ka samu promotion kai benefitin ɗinsa. Malamai suna ta godiya da san barka. Muna godiya ga mai girma gwamna da wannan canji da ya kawo mana da kuma tsari. Allah kuma ya saka da alkhairi.
Baya ga wannan nasara, Dr. Gwarzo cikin nuna ƙwarewa da inganta samar da tsaro da tarbiyyar ɗalibai ya samar da hukumar Hisba ta kwalejin domin taimakawa harkokin ilimi. Ya kuma farfado da katafaren sashin ɗab'i domin rage kuɗaɗen da kwalejin take kashewa wajen buga takardu, musamman lokacin jarabawa.
Amma Allah da ikonsa mun samar da abubuwa da yawa. Wasun su da can can da su a matsayin tarihi. Aka bar su ko suka mutu. To Allah ya ba mu iko mun farfado da su, mun dawo da su kafin zo kan wanda na samar. Alal misali, a ka'ida ta NCCE, duk bayan shekara 5 ana son a riƙa haɗuwa gaba ɗaya a tattauna abin da ake kira congregation. Tunda aka yi shi sau ɗaya lokacin da Sula Musa, ba a ƙara yi ba. Wannan ya sa muka ce to gara mu samar da wannan tsarin, mu haɗu da mu congregation da malamai masu shiga aji square da wanda ba sa shiga aji square, mu haɗu gaba ɗayan mu, kowa da kowa a haɗu gaba ɗaya makaranta a tattauna. Me shawara, ga tsare-tsaren mu, me za a yi, me mafita, me gudunmuwa, kowa ka ba shi dama ya faɗa abin da yake so. Shugabanni suna gudun irin wannan tsarin saboda ba san me zai je ya zo ba, tunaninsu ko kar a gaya musu magana mara daɗi ko suna ba daidai ba, suna tsoron kai. A'a, mu tsarin mu demokarasi, kowa ya zo ya faɗi ya ba da shawararsa. Idan mun yi daidai ba mu damu da kai ba, amma da kuskuren nusar da mu kuskuren da mu gyara. Inda wata shawara da kake ganin ya kamata ka bayar kai tsaye ka ba shugaba, ba shi mu kuma mu aiki da ita. To haka muka yi shekara wajen nawa kenan, wajen 10, amma muka sabunta wannan muka yi. Mun sami yabo ƙwarai da gaske akan wannan, alhamdulillah. Muna da maɗaba, printing press. Wannan printing press ya kai shekara 6 zuwa 7 a aje, ina manya-manyan injina da aka samar aka bar su suna nan sun a ajiye, sun lalace, ba wani abin nan, wurin ma dai baya daɗin shiga. Amma Allah da ikonsa daga ba mu wannan muka yi ƙoƙari, saboda mun ga irin wahalar da ake sha wajen buga takardun jarabawa na yara da buga takardun ba su result, sai an dinga kama kame. Sai muka ce to me zai hana mu ƙoƙari mu tada wannan inji namu da ya lalace aka manta da shi tsawon waɗannan shekaru? Kuma Allah ya taimake mu ƙarƙashin shi sabon MD da aka ba, ya yi ƙoƙari matuƙa ya gyara wannan guri. Ina baka labari a taƙaice dai, wannan gurin shi muka da mai girma gwamna, mataimakin gwamna ya zo ka mana ziyara, mun je ya buɗe wannan guri, ya buɗe shi, ana ta buga takardu na jarabawa. A halin yanzu haka yara da suke jaraba nan a yanzu suna can suna jaraba, a wannan maɗabi'a aka buga musu takardun jaraba. Ba sai ka fita kana ta yawo kana kama kaman ya za ka yi ko ana buga maka a matsayin bashi kana biya a hankali ba. Yanzu ma tallatawa muke yi, sauran makarantu da aza wurare su zo su kawo mana kayan su mu musu aiki a nan. Accreditation da muka yi da buga littafin da buga jakunkunan duk a nan aka yi mana. Kaga mun samar da shi, yana biyan buƙatar al'ummar makaranta, kuma muna sa ran ya zama wani hanya da za mu riƙa samun tallafin kuɗin shiga don aiwatar da wasu ayyuka na makaranta. Wannan shi ma abin alfaharinmu ne. Muna da manyan kwamitoci, muna da ƙarancin ma'aikata tsaro, ko ina haka akwai matsala ta tsaro, challenges na security. To amma Allah da ikonsa muka yi dabara da tunanin cewa to ai da muna da wani kwamiti da muke kira Shura da kuma Hizba, wanda shekaru da yawa babu wannan ba a yi. To wannan ya sa muka sabar da wannan standing committee na ma'aikatan shura, wanda dukansu malamanmu ne, limamai da suke sallar juma'a waɗansu makarantu. Muka gayyato su suka zo su suke ta wannan tsare-tsaren. Muka ce to ku da ku ba mu gudunmuwa. Ita shura da hizba dama abu ne na bil hikima wa umaysul hasana, su ba yaran mu shawara, su nusar da su, in an ga abin na je a ba da shawara. Wannan ya sa mun samu sanity sosai a wannan makaranta tamu. Wannan kuma ya sa an samu daɗa samun matakan tsaro. Baka samu damar ɗaukan mai gadi ba, amma kana da ɗan hisban da zai sa maka yar falmar yana ɗan kewayawa yana sa ido akan abubuwa, ba faɗa ba zagi, amma a ba da gudunmuwa, a samu zaman lafiya, a samu tsaro. Wannan abu ne na alfahari da muke da shi. Alhamdulillah, akwai 'yan uwa da muke tare da su, muke mu'amala da su, wasu suna waje suna cikin gida. Mun tattaɓa alli da su, wasu muna alƙawura, wasu ma sun fara zuwa da aikin bohol bohol a zo a gina mana. Muna da masallaci a can tsoho na juma'a, an gina sabo, amma akwai gyauran gyare-gyare musamman interlocking. Bawan Allah ya zo alƙawarin zai zo ya ci gaba ya gyara mana wannan.
Abin alfaharinmu ne. Akwai wanda ya ce zai mana hostel shi ma a special intervention. Shekaran jiya nan shi ma akwai wanda ya kawo mana ɗauki, shi ma zai kawo mana aikin special intervention duka yi. To wannan abu in ka samar da shi, abin alfahari ne ƙwarai da gaske da ba za ka manta da shi ba. Babba shine zaman lafiya da fahimtar juna tsakaninmu da malaman da ɗaliban da abokan aiki masu koyarwa da ba sa koyarwa. Muna da kyakkyawan zaman lafiya da fahimtar juna tsakanin. Wannan shi ma wani abu ne da za mu yi alfahari da shi. Kowa yana aikin sa yadda ya kamata, kuma kana yaba malamanka daidai gwargwado, su ma kuma suna yaba daidai gwargwadon yadda ake tafi da al'amura. Wannan abu abu ne wanda shi ma ba za mu manta da shi. Kyakkyawan tsari na yadda za ka gudanar da koyo da koyarwa, za ka samar da sakamako, ka gyara kalanda, ka yi wannan tsare-tsare, ai abu ne wanda yake abin alfahari. Sannan ga wani abu nan da yaran mu yan abin nan suka yi shekara da shekaru ya lalace ba amfani da shi, muka gyara, da aka ga ruwa yana kwaranya a wajen, muka sa masa suna da Injiniya Abba Gida Gida Santa. Nan abin ban sha'awa ne, kowa yara suna zuwa masu dinga ɗaukar hotuna a gurin. Shi wani abu ne na ban sha'awa. Muna sa ran kuma Allah ya ba mu dama mu ci gaba da ba da gudunmuwar da muke bayarwa sama da wadda ma muka bayar din a baya. Muna kuma godiya ga masu ba mu tallafi da shawarwari da kuma su abokan aiki da suke kama mana wajen gudanar da waɗannan ayyuka. To a kamar da nake bayani, mun samu matsaloli da yawa na malaman ma'aikata da suka koyar ɓangaren part time, babu kuɗi, ba a biya su kuɗin su ba. Muka kuma rinsin da za mu idan babu kuɗin. Muka yi tsari da su, za mu yi ƙoƙari mu riƙa biyan kuɗin nan a hankali, school by school, department by department. To alhamdulillah, shi ma kaga wannan ya zama tarihi. Kuma har yanzu babu wani malami da yake bin wani abu da sunan bashi na part time. Kaga wani abin alfahari ne, mun biya kuɗin part time ɗin nan. Akwai 'yan casual da ake da su. 'Yan casual ɗin nan wasu masu gadi ne, wasu masu shiga disco ne, wasu masu share-share ne. Su ma suna ta bibiyar kuɗaɗe da suke bi ba a ba su, wasu na wata 3, wasu na wata 4. Amma Allah da ikon sa yanzu kaga mun ci ƙarfin abin, dan mun fi ƙarfin rabi, mun rarrage waɗannan basuka nasu, mun bibiya. Kuma muna ta ɗora akan ya za mu ga warware waɗannan al'amura. Ba su suka ne muka tarar da su, muka gaje su, amma Allah ya ba mu iko muna ta sauke wannan nauyi na bashi da aka biyo mu din. Shi wani abu ne na alfahari da muke jin daɗin sa. Sannan kuma muna alfahari da cewar a halin yanzu a mutane malamai suna yabawa, ɗalibanmu kuma suna yabawa da yadda ake gudanar da abubuwa a makaranta. Ta na waje muna jin sakonninsu da labaransu da bayanansu cewa sun yaba. Duka wannan yabo dai yabo ne za a yi wa gwamnan jiha gaskiya, da shi ne ba da damar a yi wannan tsari. Kuma muna godiya ga Allah, muna kuma gode masa da shi da mataimakansa, musamman shi mataimakin shi a Kwanu Aminu Abdulsalam, wanda shi ne kwamishinan mu na makarantu na gaba da sakandare mai zurfi kenan. Allah ya saka musu da alkhairi, muna godiya ƙwarai da gaske.
Abin lura da kuma nazari cikin wannan ƙwarya-ƙwaryar shiri shine nuna irin ci gaban da kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi ta samu cikin ƙanƙanin lokaci bisa sahalewa da kuma goyon bayan gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa Comrade Abdulsalam Gwarzo, wanda shine kwamishinan ma'aikatar ilimi mai zurfi ta jihar Kano. Bisa la'akari da irin gudunmuwar da ya bayar, a yanzu haka dai gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya tabbatar da naɗin Dr. Kabiru Ahmad Gwarzo a matsayin shugaban kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi da ke Kano, da ke fatan ya jagorance ta tsawon shekaru 4, kuma zangon mulkin nasa zai fara ne daga ranar 28 ga watan Maris na shekarar 2025, kamar yadda sanarwar da kwamishinan ma'aikatar harkokin ilimi mai zurfi kuma mataimakin gwamnan jihar Kano Comrade Abdulsalam Gwarzo ta nuna. Dr. Gwarzo ya kuma yi fatan alkhairi da godiya bisa naɗin da gwamnan jihar Kano ya yi masa. Da wannan ne muke fatan Allah ya taya shi riƙo ya kuma dafa masa wajen gudanar da aikinsa cikin nasara. Cibiyar bincike da ba da shawarwari a harkokin sadarwa ta IYM ta shirya shirin. A madadin ɗaukacin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, nake cewa bisalam.